Alwala ita ce alamar musulmi a ranar alkiyama. Da alwala ne musulmi suke bambanta daga waɗanda ba musulmi ba a dandalin alkiyama. Allah ya kiyaye musulmin da laifin shi ya kai shi wuta, laifin da bai kai shirka ba. Alwala ita ce za ta zama alamar da zai bambantu daga 'yan wuta, wanda in Allah ya tura masu ceto sun je, da alwala za su gane shi. Gaɓoɓin alwala wutar jahannama ba ta cin su, gaɓoɓin sujuda wutar jahannama ba ta ci. To waɗannan alamomi na alwala to suna da kyau musulmi ya ba da muhimmanci a kansu. Sai ce fa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, hadisi ya zo daga Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, Allah ya kara mishi yarda. Abu Huraira ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama ya qulu, na ji annabi na cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina. Lallai al'umma ta ranar alkiyama za a kira su suna haske a goshinsu, haske a hannayensu, haske a sawunsu, min atharil wudu'i, saboda alwala da suke yi. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata haka. Wannan hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari, shine na 136, a cikin Muslim kuma shine hadisi na 246. A cikin wannan hadisi mun ji annabi ya bayyana mana cewa ranar alkiyama al'ummar shi za su tashi suna da haske a fuska da kuma haske a hannaye da kuma haske a ƙafafuwansu saboda alwala da suke yi. Wannan hadisi yana bayyana falala alwala. To shi Abu Huraira da ya ruwaito wannan hadisi shine ya yi wannan jumla ta ƙarshe da ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata. Hadisin ya fara marfu'i ne, rabin shi marfu'i ne, magana annabi ce, shine inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Iyakan magana annabi kenan. Da ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan daga Abu Huraira ne. Wannan ita ce ingantacciyar magana wadda ƙwararru kuma gogaggun malamai suka yi. Karanta ta a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To amma an samu wasu malamai suna ganin cewa a'a, duka magana annabi ce sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin haka malaman da suka ce wannan kalmar ta annabi ce kamar yadda farkon hadisin yake na annabi, sai suka ce wa yustahabbu italatul ghurra. To mustahabbi ne idan mutum ya zo yana wanke fuskar shi to ya ƙara. To sai aka tambaye su, to yaya za a yi ƙarin fuska? Domin fuska dai dama a alwala in ka zo wanke ta keke da kekenta ake wankewa, ba a rage komai. Daga gindin kunnenka na dama zuwa gindin kunnenka na hagu kake wankewa. Kaga ka gama ƙura faɗinta. Daga gindin gashinka na al'ada, na ɗabi'a, wato mutumin da yake da saiƙo da mutumin da yake da tukulluma ba zai lura da saiƙon shi ko tukulluman shi ba. Saiƙo shine kwaikwayewar gashi ta gaban kai, tukulluma kuma ita ce zarcewar gashi ta gaban goshi. To idan kana da tukulluma ko kana da saiƙo, to kakka ji an ce daga gindin gashi kai mai tukulluma ka fara daga wajen girarka, kai kuma mai saiƙo ka je ka faro daga tsakiyar kai. Shi yasa malamai suke cewa daga gindin gashi na ɗabi'a ko na al'ada. A ɗabi'ar mutane ina ne gashi ya faye tsaya musu, to daga nan ne. Don haka ko kana da saiƙo to ba ruwanka da wanko can cikin saiƙon, sai ka dubi ina ne gashin mutane a ɗabi'ance saba tsayawa. Kai kuma ko kana da tukulluma ba za ka ainihin ce bari ka ainihin fara wankewa daga inda ta tike ba, sai ka wanko hatta cikin tukulluma kenan, wanda shine zai zama goshinka. Ina fata an gane. Wajen Tsawon fuska kuma zuwa haɓa, nan ne ƙarshe. To sai zama sun ce an so saboda wannan hadisi a ƙara. Ya ka ce musu ina za a ƙara? Ba san da za a ƙara ba. Amma shi Abu Huraira da ya faɗi maganar, shi yana ƙarawa. In ya zo ya wanke fuskar shi, sai ya shiga cikin wuyan shi duk sai shashafa haka. Shi ne ƙarawar da yake. Idan ya zo wanke hannun shi, madadin ya tsaya daidai inda Ƙur'ani da sunna asali suka faɗi, sai yakan ƙara har zuwa rabin cinya, wani lokaci har zuwa hammatar shi. Idan ya zo wanke ainihin wato ƙafar shi, sai ya wuce har zuwa rabin ƙwauri, wani lokaci har gwiwa. Duk wannan suna nan cikin Sahihi Muslim. Amma wata riwaya da ta zo cikin Sahihi Muslim sai ta bayyana gaskiyar yadda Abu Huraira shi kanshi ya ɗauki wannan abin da yake yi. Shi kanshi ya san cewa ba haka ne ya zo daga Annabi ba, amma da ya ga waɗannan hadisai na falala, ga su nan duk za mu karanta. Ina ƙare ina mana bayanan ne tun kan mu karanta. Sai ga to shi kenan, abin da zai bari ya ƙara don hasken shi ya ƙaru. Za ka zo ka ji wani hadisi da Annabi zai bayyana cewa adon musulmi a aljanna ko a lahira zai kai iya inda alwalar shi ta kai. To shine Abu Huraira yake yin adon, yake yin alwala har zuwa wuya. Wannan abin da Abu Huraira yake yi, ba malamin da ya taɓa cewa biɗa Abu Huraira yi. Daga cikin malamai wasu sun ɗauki fatawa Abu Huraira, amma mafiyancin malamai sun ce wannan abin ijtihadi ne, bai lazimci jama'a su ɗauka ba. Misali, Sayyidina Umar in ya zo alwala, bayan ya gama wanke fuskar shi, sai ya ɗibo ruwa, sai ɗaga fuskar shi sama, sai zuba a idon shi na dama, sai sake ɗibo ruwa, sai ɗaga fuskar shi sama, sai zuba a idon shi na hagu. Ba malamin da zai ce wannan sunna ce, amma kuma ba za a ce biɗa ba ce tunda Umar ne, sai a ce ijtihadi ne nashi, amma ba za a ɗauka ba. Wato an kuskurantar da wannan ijtihadin nashi kenan, abin da ake ce maka kenan. Amma ba a cewa biɗa, don biɗa mugun abu kenan da mutum ya da ganga. Amma wannan yana ganin wani abu ne daidai, sai zan ba daidai ba ne. Baihaƙi ya ruwaito wannan a cikin Sunan Kubra, mujalladi na farko. Umar yana yin haka wajen alwala. Har wayo Baihaƙi ya sake ruwaitowa daga Umar, in ya zo wankan janaba yana kwakula cibiyar shi, wanda an samu wasu daga cikin malaman fiƙi sun ba da fatawa da wannan, cewa an zo wankan janaba mutum ya kwakulo cibiya. Umar ne yake, ba daga Annabi ba ne. Malamai sun kuskurantar da wannan aikin na Umar, shi yasa da yawa ba su ɗauka ba. Wasu kuma suka ce abin daidai ne, shi yasa wasu suka ɗauka. Amma ingantacce magana ba daidai ba ne. Haka wannan abin da Abu Huraira yake yi wajen alwala, ya wanke hannun shi har cinya hannu, har ya shiga cikin ainihin abin hammata da saman kafaɗa, ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine a tsaya alwala inda take. Kenan hadisin yana bayyana falalar ita alwalan ne, ba yana bayyana falalar wani ƙari da za a yi ba. Amma kamar yadda Abu Huraira muka bayyana, yana yi ne yana ganin yana son hasken shi ya ƙaru. Ya faɗi haka ne a daidai lokacin da wani almajiri nashi ya gan shi yana alwala a wani saman bene. Almajirin da ya zo ya ga Abu Huraira tun a wajen wanke fuska, ya wanke fuska ya taho yana ta shafar wuyan shi haka. Bai taɓa ganin malamin shi Abu Huraira yana wannan alwala ba, sai ya ja birki sai ya tsaya. Ya ga Abu Huraira ya zo wanke hannu, ya wanke har hammata. Da ya zo wanke kafa ya wanke har gwiwa. A ce, "Algafata malam, wannan alwala ba mu taɓa ganin kana yi ba." Sai ce, "Au, ai da na san kana nan da ban yi ba." Daga nan sai malamai suka gane, to ashe Abu Huraira ya san ijtihadi ne nashi na kanshi, shi yasa bai kallafa wa kowa ya yi ba. Kuma da yake malami ne, sai baye a cikin ɗaliban shi don kar su gani su ɗauka wannan sunna ce. Jama'a, mun fahimta? To haka wannan hadisin, jama'a, yana bayyana falalar alwala ne. Amma shi Abu Huraira da kanshi ne sai ya ƙara wannan magana. Don haka wannan hadisi Yana daga cikin kyakkyawan misalin hadisi da malamai suke kira mudrajul matni. Mudrajul matni shine ka ruwaito hadisi, a cikin hadisin sai ka ƙara wata magana wadda sai ta saje da hadisin ba tare da kai ka bambance ta ba, kuma ba ta iya bambantuwa da kanta sai ga ƙwararrun malamai. Kaga anan Abu Huraira da ya gama ruwaitowa daga Annabi min athar wudu, bai yadda ya saba a sauran hadisai ba. Misali, akwai hadisi da ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin kullu mauludin yuladu alal fitra fa abuwahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi kama tantijul ko kama tuntijul bahimatu albahimata aljam'a fahal tahussuna fiha min jad'a. Thumma yaqulu Abu Hurairah radiyallahu anhu: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لكلمات الله. Annabi ya ce kowane ɗa ana haihuwar shi ne salin alin, mutumin kirki mai lafiyayyen aƙida. Sai dai iyayen shi in aka yi rashin sa'a Yahuda ne su mai da shi ba Yahude, idan Kiristoci ne su mai da shi Kirista, idan Maguzawa ne su mai da shi ba Maguje. Sai Annabi ya ce kamar yadda tinkiya take haihuwar ɗanta, kai ka taɓa ganin wani ɗan tinkiya ya zo da tsagaggen kunne? Ka taɓa ganin wani ɗan agwagwa ya zo da tsagaggiyar ƙafa? To duk inda ka ga ɗan tinkiya da tsagaggen kunne ko agwagwa da tsagaggiyar ƙafa, to a nan duniyan ne da ta zo aka yi ko? To duk inda ka ga ɗa ya zama Kirista ko ya zama kafiri ko ya kangare, to shi dai Allah salin alin yayo shi, amma waɗanda suka haife shi ne suka gurɓata shi. Kamar yadda ɗan tinkiya salin alin ya fito, to duk abin da ka gan shi tattare da shi ya same shi ne bayan haihuwa. To da Abu Huraira ya gama karanta wannan hadisin, sai mai riwaya da kanshi ya ce thumma yaqulu Abu Huraira, sannan sai kuma Abu Huraira ya ce, sai karanto aya fitratan lahi allati fatara nasa alaiha, halitta Allah da Allah ya mutane a kanta, la tabdila li khalqillah, babu abin da ke sauya halitta Allah. Yanzu kun ga wannan hadisin, magana Abu Huraira ta sha bamban da magana Annabi sallallahu alaihi wa sallam, nan haka la gumuda, babu wata matsala. Amma wannan hadisin Abu Huraira bai bambance ba, mai riwaya bai bambance ba, amma ƙwararrun masana gogaggu suna karanta sai suka gano cewa wannan san ba hadisin Annabi ba ne. Na daga cikin waɗanda suka haka akwai Imam Malik, daga cikin waɗanda suka zo bayan su akwai Ibnu Taymiyya. Dan aka ga mai Iziya yake cewa wala tustahabbu italatul ghurrati, ba a so a ƙara wajen wanke fuska. To sannan dubi Ibnu Taymiyya, shi ko sai ya ce yo ta yaya za a yi ma wannan ƙarin ya zama magana Annabi ce bayan a larabce ma akwai bambanci? Ya ce dubi inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Ya ce kai da jin wannan magana ta ƙare, da jin famanistata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan wata sabuwar magana ce wadda Ibnu Taymiyya ya ce in ka dubi larabcinta yana karo da ta farkon, domin ta za a yi itala gurra? Magana ita kanta akwai tufka da warwara. Ina ma da ya yi kira ne zuwa ga italatu tahjil wajen kafa da aka ce a wanke ta zuwa idan sawu, sai ya zama a ce to a ƙara, amma fuska ne babu inda za a ƙara ta, domin farillan wankewa a alwala ta gama cinye ta gaba ɗaya. Amma kaga farillan wanke kafa a alwala bata cinye kafa gaba ɗaya ba, haka ta hannu. Duk waɗannan bayanan ku karanta su a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul Wasila, wallafa Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, tare da tahqiqin Professor Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, Allah ya kare shi da lafiya.